Kissa ta biyu ta faru kwanan nan a ƙasar Saudiya. Wasu bayin Allah guda biyu, wa da ƙani. Rigima ta kaure tsakaninsu bayan mahaifinsu ya rasu ya bar mahaifiyarsu. Wannan mahaifiya, sai wa babba daga cikinsu, ana ce da shi Hizam, sai ya ce shi yake da hakkin kula da mahaifiyarsu, ai babban wa uba in ji Hausawa. Kanin ya ce, "A'a yaya, na fi ka cancanta da kula da umma, saboda kai ka girma ka tsufa, ita tsohuwa, kai tsoho, ka yi haƙuri ka bar mani." Ba su samu sulhu da daidaita tsakaninsu ba. Ƙarshe wan ya ɗaga magana sai wajen alkali, ba akan gona ba, ba akan kuɗi ko bashi ba, ba akan gida ba, ba akan zub da jini ba. Rigima ce har gaban alkali akan kowa ya dage sai dai a bashi kulawa da mahaifiya. Aka kira mahaifiya, alkali hankalinsa ya tashi, shi ma ya ji wani iri a ransa, saboda wannan wace irin shari'a ce, wannan wace irin buƙata ce, ba da irin ta aka saba zuwa kotu ba. Ya yi ƙoƙarin lallashinsu, babban ya ce, "Ina, ni ta fara gani, ni ne sama da shi, don haka na fi shi hakkin kula da ita, na fi shi hakki wajen ɗaukan ɗawainiyarta, kuma ni ne yanzu a madadin ubanmu." Ƙaramin sai ya ce, "A'a, shi ya tsufa ya girma, iyalai sun masa yawa, ɗawainiya ta mar yawa, uwa ma ta girma, mai yayi mai girma mai shari'a, idan na bar shi da mahaifiyarmu ai ba za su samu kula yadda ya kamata ba. Ni na fi cancanta in riƙe ta, ni ne mai ƙarancin shekaru, ni ne mai ƙarancin iyalai." Kan alkali ya kulle, ya dubi mahaifiyar ya ce, "Umma, zaɓi ɗaya a cikinsu, wa zai kula da ke?" Mahaifiyar ta tatsa hawaye a idanuwanta, ta ce, "Ai dukkansu biyu idona ne na dama da na hagu." Alkali kansa ya ƙara kullewa. Ƙarshe ya sunku ya yi hukuncin da ba haka ya so ba, domin dole a ba mutum ɗaya. Sai ya hukunci wa ƙanin cewa ƙanin ya je ya kula da ita. Sai wani ya fashe da kuka a kotu, kuka da borin kuka. Allah ya ji duma yunfiquna, irin kukan sahabbai, bai samu yayi aikin alheri ba. Kissa ta uku a Najeriya ta faru nan ba da nisa ba. Akwai waɗansu mutane guda huɗu a nan wata jiha da ke gabar da mu. Waɗannan bayin Allah suna da mahaifiya, amma ta rasu kafin kowannensu ya tsaya akan kafafunsa. Daga baya sai Allah ya musu arziki, kowanne cikinsu ya zama attajiri, hamshakin attajiri. Babban cikinsu sai ya zaunar da su wata rana, ya ce, "Kuna da masaniyar cewa mahaifiyarmu ta sha ɗawainiyarmu na rayuwa da karatu, sannan ba ta same mu a wannan yanayin ba? Mun samu dama a rayuwa amma ba ta nan." Suka ce, "Mun san da haka." Ya ce, "To wace gudumawa za mu yi wa mahaifiyarmu?" Ya ce, "In tambaye ku yanzu, inda a ce waninmu ne mahaifiyarmu ta riga shi mutuwa, inda a cikinmu ne waninmu ya riga mahaifiyarmu mutuwa, inda a cikinku wani ya riga mahaifiyar tamu mutuwa, nawa ne kasanta a dukiyarsa?" Suka ce 1/6. 1/6 shine kason mama, shine kason umma inda mun riga ta mutuwa. Suka ce eh. Ya ce, "To kowa ya tashi ya je ya kawo mun 1 over 6 na dukiyarsa. Kowa ya tashi ya je ya kawo mun kashi 1/6 na dukiyarsa na umma, za mu yi mata sadaka da shi." In ka taɓa ganin gado bayan mutuwa, to an yi shi ana. Aka ce sai da suka haɗa kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba. Ba fa almara ba ce, mun yi zama da su suka ba mu wannan labarin. Kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba, wato biliyan 1. Munasabar da ta sa muka san wannan, sun gina Islamic Center guda ɗaya ta farko da suka gina a jihar tasu, da masallaci da makaranta da duk abin da ake buƙata makamancin wannan ko sama da wannan. Suka ce wannan na farko kenan, za mu yi mata wannan a jihohin arewa. Muna son wannan ya zama mata sadaka jariya, ta dinga samu tana kwance a cikin kabarinta. Allahu akbar! Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki zai nuna wa mahaifi ko mahaifiya wani matsayi Wani mataki na alfarma. Sai wannan bawan Allah ya ce, "Ya Ubangiji, wannan kuma daga ina? Ba aiki na ba ne. Daga ina? Ba aiki na ba ne." Sai Ubangiji ya ce, "Ɗanka ne, daga ɗanka ne a gidan duniya ya nema maka gafara." Allahu akbar! Allah ka sa mu gama da iyaye lafiya. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin. Kissa ta biyu ta faru kwanan nan a ƙasar Saudiya. Wasu bayin Allah guda biyu, wa da ƙani, rigima ta kaure tsakaninsu bayan mahaifinsu ya rasu ya bar mahaifiyarsu. Wannan mahaifiya, sai wa babba daga cikinsu, ana ce da shi Hizam, sai ya ce shi yake da hakkin kula da mahaifiyarsu, ai babban wa uba, in ji Hausawa. Kanin ya ce, "A'a yaya, na fi ka cancanta da kula da umma, saboda kai ka girma ka tsufa, ita tsohuwa, kai tsoho, ka yi haƙuri ka bar mani." Ba su samu sulhu da daidaita tsakaninsu ba. Ƙarshe wan ya ɗaga magana sai wajen alƙali, ba akan gona ba, ba akan kuɗi ko bashi ba, ba akan gida ba, ba akan zub da jini ba. Rigima ce har gaban alƙali akan kowa ya dage sai dai a bashi kulawa da mahaifiya. Aka kira mahaifiya, alƙali hankalinsa ya tashi, shi ma ya ji wani iri a ransa, saboda wannan wace irin shari'a ce, wannan wace irin buƙata ce, ba da irin ta aka saba zuwa kotu ba. Ya yi ƙoƙarin lallashinsu, babban ya ce, "Ina, ni ta fara gani, ni ne sama da shi, don haka na fi shi hakkin kula da ita, na fi shi hakki wajen ɗaukan ɗawainiyarta, kuma ni ne yanzu a madadin ubanmu." Ƙaramin sai ya ce, "A'a, shi ya tsufa ya girma, iyalai sun masa yawa, ɗawainiya ta mar yawa, uwa ma ta girma, mai yayi mai girma mai shari'a, idan na bar shi da mahaifiyarmu ai ba za su samu kula yadda ya kamata ba. Ni na fi cancanta in riƙe ta, ni ne mai ƙarancin shekaru, ni ne mai ƙarancin iyalai." Kan alkali ya kulle, ya dubi mahaifiyar ya ce, "Umma, zaɓi ɗaya a cikinsu wa zai kula da ke?" Mahaifiyar ta tatsa hawaye a idanuwanta, ta ce, "Ai dukkansu biyu idona ne na dama da na hagu." Alƙali kansa ya ƙara kullewa. Ƙarshe ya sunkuya ya yi hukuncin da ba haka ya so ba, domin dole a ba mutum ɗaya. Sai ya hukunci wa ƙanin cewa ƙanin ya je ya kula da ita. Sai wan ya fashe da kuka a kotu, kuka da borin kuka. Allah ya ji duma yunfiquna, irin kukan sahabbai, bai samu yayi aikin alheri ba. Kissa ta uku a Najeriya ta faru, nan ba da nisa ba. Akwai waɗansu mutane guda huɗu a nan wata jiha da ke gabar da mu. Waɗannan bayin Allah suna da mahaifiya, amma ta rasu kafin kowannensu ya tsaya akan kafafunsa. Daga baya sai Allah ya musu arziki, kowanne cikinsu ya zama attajiri, hamshakin attajiri. Babban cikinsu sai ya zaunar da su wata rana, ya ce, "Kuna da masaniyar cewa mahaifiyarmu ta sha ɗawainiyarmu na rayuwa da karatu, sannan ba ta same mu a wannan yanayin ba? Mun samu dama a rayuwa amma ba ta nan." Suka ce, "Mun san da haka." Ya ce, "To wace gudumawa za mu yi wa mahaifiyarmu?" Ya ce, "In tambaye ku yanzu, inda a ce waninmu ne mahaifiyarmu ta riga shi mutuwa, inda a cikinmu ne ya riga waninmu ya riga mahaifiyarmu mutuwa, inda a cikinku wani ya riga mahaifiyar tamu mutuwa, nawa ne kasanta a dukiyarsa?" Suka ce 1/6. 1/6 shine kason mama, shine kason umma inda mun riga ta mutuwa. Suka ce eh. Ya ce, "To kowa ya tashi ya je ya kawo mun 1 over 6 na dukiyarsa. Kowa ya tashi ya je ya kawo mun kashi 1/6 na dukiyarsa na umma, za mu yi mata sadaka da shi." In ka taɓa ganin gado bayan mutuwa, to an yi shi ana. Aka ce sai da suka haɗa, kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba. Ba fa almara ba ce, mun yi zama da su suka ba mu wannan labarin. Kowannensu sai da ya kawo abin da bai gaza miliyan 1000 ba, wato biliyan 1. Munasabar da ta sa muka san wannan, sun gina Islamic Center guda ɗaya ta farko da suka gina a jihar tasu, da masallaci da makaranta da duk abin da ake buƙata makamancin wannan ko sama da wannan. Suka ce wannan na farko kenan.
Za mu yi mata wannan a jihohin Arewa. Muna son wannan ya zama mata sadaka jariya, ta dinga samu tana kwance a cikin kabarinta. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki zai nuna wa mahaifi ko mahaifiya wani matsayi, wani mataki na alfarma. Sai wannan bawan Allah ya ce, "Ya Ubangiji, wannan kuma daga ina? Ba aiki na bane. Daga ina? Ba aiki na bane." Sai Ubangiji ya ce, "Ɗanka ne, daga ɗanka ne a gidan duniya ya nema maka gafara." Allahu akbar. Allah ka sa mu gama da iyaye lafiya. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin.